Da yake ci bismillahir rahmanir rahim, yake cewa ij'al kulla tashbihin, ka sanya kowane tashbihi, ma'ana ka maida kowane tashbihi min at-tashbihain al-atiyain, daga tashbihohi biyun nan da za su zo cikin baitin da za mu karanta, ka sanya kowane tashbihi daga cikin su biyun, ka maida shi mursalan mufassalan, sannan mursalan mujmalan. Tashbihin ya haɗa mai sifofi biyu, ya haɗa siffar tafsili, ya haɗa siffar irsali, ya haɗa siffar irsali, ya haɗa siffar ijmali, ko? Yana cewa ana narun fi murtaqa nazaril hasidi ma'un jarin ma'al ikhwani. Ni wani irin wuta ne fi murtaqa, a can saman ganin mai hasada, a can mahaya, mu ce mahaya, murtaqa mahayar nazarin mai hasada. Ni wuta ne a cikin mahayar nazarin mai hasada. Ni wuta ne a cikin mahayar nazarin mai hasada. Mai hasada na yana tsoro na, sai dai na yi nesa ya ta min hasada, ya ta min sharri da wani sauransu, amma yana kusa bai isa ba, ya san ƙona shi zan yi. Amma ma'un jarin, ne ruwa ne mai gudana da za a sha a ji daɗi tare da ‘yan uwana wanda nake son su suke so na, ba sa min hasada, muna da zama lafiya. Su sun san ni mutumin kirki ne, ba sa tsoro na, kamar yadda kowa ya ji kishi ruwa ba jin tsoron ya zo ya ɗebi ruwan da ke gudana a kogi ya sha, ya cire kishinsa, ya ji daɗi. Saboda haka akwai tashbihin menene a nan? Ana narun tashbihi ne ko? Ana ma'un jarin tashbihi ne har yanzu. To, wayannan tashbihohi guda biyu, ka sanya ana narun ɗin nan ya koma mursalan mufassalan, a? Ka sake sanya ana narun ɗin nan ya koma mursalan mujmalan, sannan ka sanya ana ma'un jarin mursalan mufassalan, sannan ka sake sanya ana ma'un jarin mursalan me mujmalan. Kun fahimci abin? To wa zai fara gudawa? Na'am, farko dai ai mun san at-tashbihul mursal ko wannan ne al-mursal? Ma zukira fihi adatu tashbih. Yawwa. Sannan me ma'anan mufassal kuma? Ma zukira fihi wajhu shaba. Saboda haka ana narun din yanzu ka mai da shi abin da muka ambata. Me za a ce? Aiwa. Aha, to yanzu ka sanya shi mursalan mujmalan. In ka ce ana kannari, baka ambaci wajhu shaba ba. To.
Ana kannari.
Ah, to ka faɗa da Hausa. Wani ya fassara maka.
Ni kamar wuta ne.
To.
Wurin zafi.
Wurin zafi da ƙuna. Kai, wa zai fassara masa?
Ana kannari.
O, kai za ka fassara da kanka? To, mu je.
Ana kannari fil ihraqi.
Fil hararati wal ihraqi. Yawwa, to kaga na yanzu ka ya in ka ce ana kannari fil hararati wal ihraqi, yanzu ya zama to tashbihun menene?
Mursalun mufassalun. To kamar da shi kuma tashbihun mursalun mujmalun, shi kuma me zaka ce?
أنا كالنار.
Ana kannari kawai. To yayi, kai yanzu ka mana guda ɗaya. Wani ne zai mana kuma ana ma'un jarin? Malam Bashar, za ka yi za guda? Wane ne? Na'am, ana kalma'i. Na'am. To, fissafa'i ya yi, ka ce fissafa'i ma duka. Fissafa'i kuma har yanzu dai da mai kuma? Tunda da za ka ƙara wani abu har yanzu. Na'am. Aha, da kuma daɗin sha kenan ko? To, ya yi duka. Idan ka ce ana kalma'il jari fi safa'i, Sannan mu ce wal ko abin nan wal burudati masalan, tunda nan akwai alharara, nan kuma akwai buruda, amma buruda ba mai cutar ba, ta yi ta dan cutar wani lokaci. Ko kuma ka ce fi safaɗin duka dai duk yayi. Alma'ul jari safin ne yawanci, cikin kasancewansa tsafta, sa kasancewansa mai daɗin mu'amala, duk dai. To idan za ka mai da shi tashbihan mursalan mujmalan, mai za ka ce? Ana kalma'il jari kawai ko? Ko ana kalma'i aljari. To shikenan. To sai nan kuma na ga daga shi sai mu kwana. Ij'al tashbih al'ati, ka sanya tashbihin nan mai zuwa, ka mai da shi, ka sanya ɗin nan ka mai da shi mu'akkadan mufassalan thumma balighan. Tashbihi ne guda ɗaya kenan, ko ba haka ba? Kaga ba a ce tashbihai ne ba. Sanya tashbihin nan guda ɗaya mai zuwa, ka mai da shi mu'akkadan mufassalan sannan kuma balighan har yanzu. Wa huwa fi wasfi rajulaini, shi tashbihin nan ya zo ne cikin sifanta wasu mazaje guda biyu, ittafaqa alal wishaya bainan nas, wanda suka yi ittifaki akan yada gulmace gulmace tsakanin mutane. Ga baitin abin da yake cewa: ka shiqqai mifassin tajamma'tuma, ka shiqqai miqassin, miqassin ko ka shiqqai miqassin tajamma'tuma ala ghairi shay'in siwa tafriqa. Ka shiqqai miqassin, kamar bangarori biyu ne na almakashi, ku kenan, ku biyu ɗin nan kaman bangarori biyu ne na almakashi, tajamma'tuma, da kuka haɗu, ko haɗe kuke, domin sai kun haɗu za ku yi aiki, amma aikin naku ga yadda yake. Tajamma'tuma, da kuka haɗu, ala ghairi shay'in, ba bisa komai ba, siwa tafrika, in ban da riban mutane. Almakashi aikin da yake kine ya yanke, ya tsaga, ko miqas kenan. Ashe almakashin na asalin sa larabci ne aka yi aro. Me muke cewa da Hausa? Eh, almakashi, ai almiqassi, almiqas, jam'insa miqassat ko maqas. Kana cewa a ƙasa ya yanke, ya yanke da almakashi, ko ya tsaga da almakashi. Yuqissu, yana tsaga da almakashi, ko fa huwa muqissun, abin da aka tsagan kuma muqassun. To almuhim yanzu tashbihi ne guda ɗaya na ina yake? Ka shiqqai miqassin, ai antuma ka shiqqai muqass.
Antuma ka shiqqai muqassin. In ka ce antuma ka shiqqai muqassin, kaga nan menene? Tashbihi ne da aka ambaci adatar tashbih, mai sunansa? Tashbihun mursal. Amma yanzu a nan me aka nema? Mu mai da wannan tashbihi, mu mai da shi mu'akkadan mufassalan, sannan mu mai da shi balighan. To wa zai gwada? Kai za gwada, Muhammad? Bismillah.
أنتما شقين قص في التفرقة.
To ina zuwa dai. Farko dai at-tashbihul mu'akkad shine me? Ma huzifa minhu al-adatu. Saboda haka in ka ce antuma shiqqa miqassin, antuma shiqqa muqassin, ya zamanto menene? Tashbihun mu'akkadun. Idan ya zamanto mufassalun fa, wanne ne at-tashbihul mufassal? Na'am, ma zukira fihi. To saboda haka aka ce antuma shiqqai mishiqqa, ba za ka ce shiqqai ba, shiqqa miqassin fi tafriqa. At-tafriqa din shine wajen shaba. Idan muka ce antuma shiqqa miqassin, yanzu ya zamanto menene? A'a, ya zamanto tashbihun mu'akkadun, sannan me? Sannan mufassalun. Ba mun ce fi tafriqa? Eh, fi tafriqa. Antuma shiqqa miqassin fi tafriqa. Saboda haka mu'akkadun mufassalun. To yanzu muna son mu mai da shi kuma tashbihun balighun, me za mu ce? Wane ne zai, wane ne a nan? Ma Awal, me za mu ce? Muna son mai da shi tashbihun balighun, me za mu ce? Za a shafe wajen shaba, za a shafe adatu tashbih, sai a ce me? Shiqqa. Shikenan, antuma shiqqa biqassin ya zamanto me? Tashbihun balighun. Sai mu tsaya nan ko? To ko mu ƙara ɗaya? To bari mu tsaya nan. Muna sauran lokaci? Na'am. Ana da muka yi yanzu? Aha.
Yana zuwa ne a matsayin mufradi ko da ya zama matsayin musanna ko jam'i.
Eh, ai dama aka ce maka ya zamanto al-mukhatab, mudari'i mukhatab. In kace taquluna, ai yana nan mudari'i mukhatab. An fahimta? Shi yasa ce taqulina mace kenan, shi ma duk yana nan mudari'i mukhatab. Almuhim dai kar ya zamanto me? Gaira mudari, kuma kar ya zamanto lil mutakallim ko lil ghaibi. Yawwa. Ba mu littafin nan mu gani. Menene? Aje su ana.
Misali da aka bayar, a taqulu amran munfaridan, a taqulu nan yana iya ɗaukar ma'anan a tazunnu ne ko kuma yana matsayin taqulu nasa?
Ah, ai yana nan taqulu. A ɗin nan ai hamzatul istifham ne. Kaga shi taqulu ya zamanto masbuqun bi istifhamin. Wannan dama sharadi ne dole sa. Bayan ya kasance mudari'i kuma ya zamanto lil mukhatab, dole kuma ya zamanto masbuqun bi menene? Bi istifham. Da kace ataqulu ko mata taqulu misali, saboda haka wannan ka cika sharuɗa uku kenan. Saura kuma sharaɗi na huɗu shine kada Wani abu mai shiga tsakani ya riba tsakanin istifhamin da kuma taqulun. Sai dai idan ɗayan uku ne ya shiga tsakanin su, wannan ba zai cutar ba. Ɗayan ukun shine ko ya zamanto ma'amuli, kamar ka ce a amran muntalikan, wannan babu laifi. Ko ka ce a muntalikan amran, babu laifi. Ko ka ce a inda, ko ka ce a ala, ko a fiddari misali, wannan ba zai me? Ba zai cutar ba. Yawwa. Wannan littafin manufata ce, amma wanda za su samu yanzu su ne masu littafi. Mutum nawa ne masu littafi a nan? Kai Muhammad kana da shi ko? To zo karɓa. Sai wa kuma? Malam Bashar kana da shi? Bunyamin kana da shi, zo karɓa. Sai wa kuma? Eh, Malam Abubakar. Eh, kai ma kana da shi? Malam Sagir kana da shi? To zo kai ma.
Jazakumullahu
Aha, masu littafi. Yau ranar masu littafi. Za a zo, ai za a samu. Ina na kala littafi ne? Ba zama littafi ba. Wanda ba da littafi sai mun jarraba shi, ya iya karanta ko da sadara huɗu ne sai mu bashi. Za ka shiga wannan jarrabawa? Ta ba ga irin ta ba, kai za ka shiga da? Ta. Bari in baka shafi na farko ka karanta. Shafi na farko na littafin. Banda muƙaddimomi. Wannan shine shafi na farko. Karanta mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الباب الأول. غير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قل الأصل بجمل الاعتماد حينما يذكر هذه الألفاظ.
To, ka ci littafi. Ina wani? To, zo ka gwada kai ma. Na'am? A ci gaba da karatun za a yi. Na san inda ya tsaya a yi wannan. Ta, gashi daga nan. Daga nan za ka fara. Na'am.
ومن الأجوبة بمكان أن أمر.
Ta ba damuwa, kai ma ka ci. Ina wani? Zo. Karanta daga nan. Karanta mu ji.
امضي وقتئذ.
Na'am.
امضي وقتئذ متراوحا بين أعوام ثلاثة أو أربعة.
Ka ci. Akwai wani har yanzu? Bismillah, zo ka gwada mu gani. Ai kaga ai wanda suka zo da littafi sun ci bulus, ba matsala. Aiwa, bismillah, karanta daga nan.
نعم. بسم الله الرحمن الباب الأول الغاية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كنت أصغى باهتمام حميما يذكر هذه الألفاظ الافتتاحية الدعائية.
Ka ci kai ma. Akwai wani ne a je a sake kawo littattafin? Ko sauran sun haƙura? Man Sale, a kawo littafi ko a bari? Ta sai wani lokaci. A shi yana da shi, shi ya sa ya shiru. Shi yana da shi ne, akwai wanda suna da shi dama. Ya suka yi shiru. To madalla. Muna sauran lokaci kaɗan ne? Lokaci ya ƙare? To madalla, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.